Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi da fata muna nan lafiya. To, barkanmu da Juma'a, aka ce Hajji Juma'a ta babbar rana. To, na farko dai mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, mun daɗe ba mu haɗu da ku ba, ina ganin tun sallah. Mutane da dama sun yi mamaki, mun kai kusan sati nawa ba mu yi programs ba. To amma daga baya dai labari ya bayyana cewa Allah ya jarabce mu ne da rashin lafiya. Har mun ɗan ziyarci asibiti, kuma cikin rahamar Ubangiji, addu'o'i da kuka dinga yi ba rana ba dare ba safe, ba maza ba mata ba musulmi ba kirista, kowa yana ta yin addu'a da aka samu labarin rashin lafiyar mu, kuma alhamdulillah mun samu lafiya daidai gwargwado. Kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallon mu a YouTube channel ɗinmu na Salinga Pi Community da kuma Salinga TV, da masu kallon mu a channel ɗinmu na Zango TV wanda Salisu Mai Kankan yake jagorantar wannan gida, da masu kallon mu a Facebook, duka muna muku kowa fatan alkhairi. Kuma ina ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya, domin babu shakka an ji jiki, amma dai alhamdulillah. To, kowa riga ya sani program ɗinmu mafi yawanci muna yin shi ne 'yan kwanakin nan akan abin da ya shafi Pi Network. Abu ne wanda yake duk duniya shi ake maganganu, waɗanda suke harkan cryptocurrency kenan, kuma ɓangaren Pi ɗin. Amma wani ma in ka ce mishi Pi zai ce meye Pi, bai sani ba. Kamar haka ne ai wani har wani annabi a zamanin shi ya zo ya tafi bai ma taɓa jin labarin annabi ba. To haka shi wannan labari yake. Har ka zo duniya ka ƙare, wani abun ba za ka taɓa sanin shi ba, saboda Allah bai nufa za ka sani ba. To, abubuwa da dama bayan mun Allah ya tashi kafaɗa, muna ta jin bayanai, muna ta jin bayanai, musamman ma abubuwa da suka faru akan Sidra. Mun ji yanda mutane suka hasala suna taima mentors ɗinsu baƙaƙen maganganu. To ina so in amfani da wannan dama in gaya ma mentors cewa kada halin mutanenmu na arewa ya sa ku gajiya gurin gaya musu gaskiya. Kada ya sa ku yi fushi ku daina bincike, kuna karanto abubuwan da kuka karanta kuke musu bayani. Kar mu gajiya. Duk wani mentor kada ya gajiya. Ya sani yana yin wannan abun ne ba don kanshi ba, don Allah yake yi, kuma don amfanin mutanenmu nan gaba. Domin na sani videos ɗin da kuke ta yi da audios ɗin da kuke ta yi, wallahi zai yi tasiri ko da bayan ba ranku za a gani, kuma abubuwan da kuke faɗa zai zo zai tasirantu kuma za a gani. Wanda suke ƙaryata ku ko suke zagin ku ko suke gaggaya muku munanan maganganu, to wannan kada ya gajiyar da ku, kada ya sa ku karaya. A'a, ku dai kun san abin da kuka binciko saboda karantowa kuka yi. Ba kawai kun zauna ba ne kuka rubuta kuka abin, a'a, sai da kuka karanta kuka yi bincike sannan kuke gaya mutane. Saboda haka mentors, kuna yi ne don Allah. Ina roƙon ku kar ku gaji. Ko wani bayani da na ji Dr. Sani ya yi, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma ya burge ni sosai. Wallahi mutanenmu na arewa sai dai mu yi abin da za mu iya yi mu bar ma Allah. Haka ya yi mu. Sardauna ya ce ni ɗan arewa ne kake ƙoƙarin ƙwato mishi haƙƙin shi, shi kuma a baya ya ɗauki takobi ya dinga saran ka. To wannan halayen mu ne, kuma kada Allah ya gajiyar da mu, tunda dai Allah ya sani muna yi ne don shi, to Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Kafin na kwanta rashin lafiya, akwai wani bidiyo da na gani na wani ƙani na Abubakar, wanda yake har na ce in Allah ya so da next video zan yi bayani akai. To amma saboda hali na yanayin jiki ba zan tsawaita magana ba, amma dai a shiri na gaban Allah ya so yarda, wanda ya ba da shawarwari ne musamman ma ga 'yan mata wanda suke da manyan wayoyi. Maimakon ku tsaya kuna yin abubuwa na shirme da wayar, to za ku iya yin abin da za ku iya neman ma kanku kuɗi na halal. Ki tara kayan ɗakin ki ba tare da kin je kin yi wani abu a baki ba kuɗin misali. Allah shi kyauta. Ya ce wannan wayar da kike amfani da shi za ki iya amfani da shi gurin ganin kin yi ma kanki abin da in kika kalla za ki saya. Alhamdulillah, wannan ba baɗala ne ba, ba shirme ne ba, na je na sai da kaina ba ne aka bani, a'a. To wannan in Allah ya so da shirin mu na gaba zan kawo wannan bayani. Sannan a lokacin da muke kwance ba mu da lafiya, a lokacin Allah ya yi ma ɗaya daga cikin babban malamin mu, wato Malam Idris na Bauchi. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi, Allah mishi rasuwa, ya ji ƙanshi ya gafarta mishi ya yafe mishi. Babu shakka al'ummar musulmi da duniya an yi rashi, an yi rashi. Malami mai kira ga tauhidi.
To yau ya koma gurin ainihin mai tauhidi, shine Allah. Kuma Allah shi zai saka mishi irin ayyukan da ya na alkhairi, kurakuran da ya yi Ubangiji Allah shi yafe masa. Da wannan nake cewa masu son su yi joining ɗin community ɗinmu, na ga saƙonninku suna nan da yawa, saboda kun ta rubuto saƙonni. Yawanci ma sai da suka ji ban da lafiya suka ce ayya, da sun yi fushi, sun ɗauka mun daina ma mutane rajista ne a community. Na ce musu muna nan muna yi, in Allah ya so da kuma za mu ci gaba. Wannan namban 08028781212 shine za ka yi magana, ka ce kana so za ka yi rajista, za mu turo maka da dokokinmu da ƙa'idojinmu. Idan ka karanta ka ga ya yi maka, shi kenan, sai ka biya kuɗin rajista a yi maka, sai ka shigo, sai mu yi wannan tafiyar tare da kai. Mu tafiyar nan muna yi ne ba wai Pi kaɗai ba, a'a, muna yi ne na dindindin har zuwa mu koma ga Allah subhanahu wataala. Sai dai kawai Pi ɗin shi ya haɗa mu, eh, alkhairin Pi ɗin da muka hango shi ya haɗa mu, amma ba tafiya ce ta Pi ba. In kana tunanin tafiya ce ta Pi kaɗai, to ka yi kuskure. Amma wanda suka daɗe a cikin tafiyar sun san cewa muna da manufa na alkhairi ga ainihin Najeriya da kuma ainihin yankinmu na arewa, in Allah ya so ya yarda. So muna fata Allah shi taimake mu. Kuma har yau ina gaya mana cewa duk wanda baya Pi ya yi ƙoƙari ya rijista ya fara, in Allah ya so ya yarda, kuma za a ga amfanin shi. Ko da ni bana nan, in Allah ya baka tsawon rai, za ka ce Allah sarki, wancan malam marigayin nan dama ya faɗa. To in Allah ya so ya yarda kuma ba za mu daina ba. A ƙarshe ina ƙara ba mentors haƙuri, irin abubuwan da aka yi muku, ku yi haƙuri, kar ku yi fushi. Irin su Abubakar Sadiq rikicin kuɗi, irin su Dr. Sani, irin su wane ne, irin su, kuna fa da yawa, kuna da yawa, ba su nan, waƴansu ma ban san su ba, sunayen su kawai nake ji da muryoyinsu. Saboda haka kar ku hasala dan Allah, kuna yi ne dan Allah, kuma Allah shi zai ba ku lada. Da fata Allah ya taimake mu. Ina ƙara godiya ga waƴanda suka zo har asibiti, ko kuma in ce suka zo ma har dai gida suka gaishe ni, da kuma 'yan community ɗinmu, Salinga TV Pi community na jihohin nan, sun yi ƙoƙari a al'umma, domin har contribution suka yi mun na kuɗi, suka tara, suka ce gashi a kai a kawo mun domin in yi in ci gaba da jinya. To gaskiya wannan abu ya burge ni ƙwarai, kuma a madadina da iyalaina da 'yan uwana gaba ɗaya muna ƙara godiya. 'Yan Salinga TV Pi community, kun gode. Ba musulman ba, ba kiristocin ba, har na ji labari ma kiristoci har azumi suka yi mun, suka yi ta mun addu'o'i a wajen ibadunsu. To na gode, Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Kuma gaskiya lafiya tana samuwa, alhamdulillah rabbi. Musa amma sai a hankali a hankali. Na fata Allah ya taimake mu ya kuma ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi.